Ƙasar jiya ɗin nan wajen sayar da miyagun ƙwayoyi. A Najeriya, 'yan bindiga sun halaka akalla mutane takwas yayin wani hari da suka kai jihar Plateau da ke tsakiyar ƙasar jiya ɗin nan.
To, a yanzu dai mun gama mass burial na mutane bakwai nan. Hari nan ba dalili kuwa akwai an sami gawan wani yaro a wajen kiwo sati 2 da ta wuce. Special ne, special attack ne, yana duba kamar farmers sun attacking yaro, yana duba haka.
To, za ku ji dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko bari in kai ku ofishinmu na Abuja, inda Badriya Tijjani Kalarawi za ta karanto labaran duniya.
Jirgin ruwan farko mai ɗauke da hatsi da za a bari ya bar tashar jiragen ruwa ta Odessa tun bayan fara yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine ya nufi Bahar al-Aswad zuwa mashigin Bosporus. Jirgin mai suna Razoni mai rijistar ƙasar Saliyo yana bin hanya mai aminci da Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙasar Turkiyya suka aminta da ita. John Stewart na hukumar fito ta ƙasa da ƙasa ya ce akwai kyakkyawan fata a wannan matakin.
This is a huge step forward and it has happened at an incredible pace.
Ya ce wannan wato mataki ne mai kyau kuma yana faruwa a wurin da ya dace. Akwai ƙalubale da dama da aka fuskanta, musamman ma dai na fitar da tarin hatsi a jirgin dakon kaya daga ƙasar da ake fama da yaƙi a cikinta. Ana sa ran a gobe Talata ne za a yi wa jirgin binciken haɗin gwiwa a birnin Santambul na ƙasar Turkiyya kafin ya ci gaba da tafiya zuwa ƙasar Lebanon. An kwantar da ɗaya daga cikin babban mai adawa da yaƙin da Rasha ta kaddamar a kan Ukraine a wani asibiti inda yake cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. Anatoly Chubais dai wakili ne na musamman ga shugaba Vladimir Putin. To amma kuma ya yi murabus a watan Maris tare kuma da nuna ƙin amincewa da mamayar Ukraine.
An unfortunate illness or another Kremlin poisoning. Since reports first
Wakilin BBC ya ce tun bayan samun labarin rashin lafiyar ɗaya daga cikin mai adawa da fadar ta Kremlin ake ta yaɗa jita-jita cewa guba aka sanya masa. An dai samu labarin mutuwar wani ɗan Rasha da ya tsere daga ƙasar kan batun dai na mamayar ta Ukraine. Mai magana da yawun fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce suna Mr. Chubais ɗin fatan samun lafiya cikin gaggawa. Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif zai kai ziyara kudu maso gabashin gundumar wato Balochistan domin ganin irin barnar da ambaliyar ruwa ta yi da kayan agajin da ake kaiwa yankin. Mr. Sharif ɗin dai ya ce jami'an yankin za su fuskanci fushin hukuma bayan ɗaya daga cikin waɗanda ambaliyar ta shafa da ke zaune a sansanin da aka samar ya shaida masa babu wani taimako da aka ba su, ko dai na ruwan sha ko kuma abinci. Gwamnatin Pakistan ɗin dai ta yi tayin ba da diyyar dala 2,000 wato 2,000 ga iyalan da ambaliyar ta shafa waɗanda suka rasa mahallansu. Ambaliyar da aka fuskanta a Balochistan ɗin dai ta janyo asarar rayukan kusan mutum 140 daga farkon watan jiya. To masu sauraron, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Ana ta yin Allah wadai bayan sanarwar da sojan da ya jagoranci juyin mulki a Myanmar ya yi na ci gaba da mulkin har nan da watanni 6 masu zuwa. Wanda ke adawa da Min Aung Hlaing ɗin da ya hamɓarar da gwamnatin demokuraɗiyya a watan Fabrairun bara, ya ce batun yin zaɓen a baɗi zance ne kawai. Tsohon mai baiwa tsohuwar gwamnati shawara kan siyasa Aung Kyaw Moe, wanda ya tsere daga ƙasar, ya shaida BBC cewa ya kamata a ɗauki mataki kan sojojin domin kar su kassara demokuraɗiyya.
We did have free and fair elections according to the standard, international standard.
Ya ce an gudanar da sahihin zaɓe cikin adalci da ƙasashen waje suka aminta da shi, kuma al'ummar Bama sun san abin da suka zaɓa. Barin sojojin su ci gaba da mulki zai yi wa dimokuraɗiyya kisan mummuke. Ana dai sa ran jami'an gwamnatin sojin da za su fuskanci turjiya a taron da za a yi na ministocin harkokin ƙasashen waje inda ake shiryawa na yankin a mako mai zuwa. An gudanar da zanga-zanga a birnin Beni kan ƙin jinin ayyukan jami'an wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ke yammacin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Dubban mutane dai sun shiga zanga-zanga kwana guda bayan wasu jami'an majalisar sun harbe akalla mutane biyu ke cikin wasu 15 a ƙasar da Uganda. Majalisar Ɗinkin Duniyar dai ta ce tuni aka cafke jami'an nata. A ɓangare guda kuma an gudanar da bikin janazar sojojin Majalisar Ɗinkin Duniyar wanda ke cikin mutane 20 da aka kashe a makon da ya gabata a lokacin wata tarzoma duk dai kan kosawa da zaman su a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar ta Congo. Yawancin 'yan ƙasar na cewa sojojin sun gaza baiwa farar hula kariyar da suke buƙata.
Daga hare-haren mayaƙan jihadi waɗanda suka addabi ƙasar. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To, a gaida Badriya Tijjani Kalarawi da ta karanto labaran duniya daga ofishinmu na Abuja.
Aminu. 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 Aminu.
To, idan muka je ga rahotanni, kamar yadda wataƙila aka ji a labaran duniyar, jirgin ruwa na farko mai ɗauke da hatsi da za a bar shi ya bar tashar jiragen ruwa ta Odessa na Ukraine tun farkon fara rikicin ƙasar da Rasha ya nufi kudancin Turai daga Bahar Aswad zuwa mashigin Bosporus. Jirgin ruwan na Razoni mai rajistar Saliyo yana bin wata hanya mai aminci da Majalisar Ɗinkin Duniya da Turkiyya suka sasanta aka amince da ita. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Mahukuntan ƙasashen Turkiyya da Ukraine sun bayyana cewa jirgin ruwan ya tashi daga tashar jiragen ruwa na birnin Odessa da ke gabashin ƙasar ta Ukraine da sanyin safiyar Litinin. Tun a cikin watan Fabrairu ne dai ƙasar Rasha ta toshe hanyoyin tashoshin jiragen ruwan Ukraine, amma ɓangarorin biyu sun kulle yarjejeniyar dawo da jigilar jiragen ruwan. Ana kuma fatan yarjejeniyar za ta sauƙaƙa matsalar tsadar kayan abinci da ta addabi duniya tare da sauƙaƙa farashin hatsi. Ƙasar Turkiyya ta ce jirgin ruwan ɗauke da tutar ƙasar Saliyo mai suna Razoni zai yada zango a tashar ruwan Tripoli ta ƙasar Lebanon ta biyu mafi girma a ƙasar, ta kuma ƙara da cewa an shirya ƙarin sauran jigilar nan da makonni masu zuwa. Cibiyar fitar da kaya waje ta haɗin gwiwa wacce aka kafa ta a birnin Santambul na ƙasar Turkiyya a ƙarƙashin yarjejeniyar ta ce jirgin ruwan na ɗauke da tan 26,000 na masara, kuma ana sa ran a ranar Talata zai isa kan ruwan ƙasar Turkiyya don duba shi. Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi lale marhaban da tafiyar jirgin ruwan, kana ya jinjina wa ƙasar Turkiyya kan rawar da ta taka wajen ganin an aiwatar da yarjejeniyar. Sakamakon matsin lambar ƙasashen waje ne Moscow ta amince da bayar da damar jiragen ruwan
Ne da za a yi marhabin da shi. Muna kuma sa ran aiwatar da ɗaukacin yarjejeniyar tare da sake dawo da harkokin fitar da kayayyaki waje daga ƙasar Ukraine ga kwastomomi a faɗin duniya. Suna buƙatar su saboda mummunan tasirin yaƙin da Rasha ke yi a ƙasar Ukraine da kuma kasancewar toshe tashoshin ruwan Ukraine na shafar akasarin mutanen da ke fama da matsaloli a ƙasashen nahiyoyin Afirka da Asiya da yankin Gabas ta Tsakiya.
Are affecting the most vulnerable people in Africa, in Asia, and in Middle East.
A yayin da ake iya kallon jirgin ruwan na Razoni na nausawa sannu a hankali ta cikin tekun Black Sea mai cike da nakiyoyi, wanda ke nuni da wani gagarumin ci gaba. Dole aikin jigilar sai ya ɗauki lokaci mai tsawo da kuma ɗorewa kafin tattalin arzikin ƙasar Ukraine da ya taɓarɓare ko ɗaruruwan miliyoyin mutane a faɗin duniya su amfana. Amma kuma ministan lura da ayyukan more rayuwa na ƙasar Ukraine, Alexander Kubrakov, ya jaddada cewa sauran jiragen ruwa 16 na zaman jiran fita daga tashoshin ruwa a kudancin ƙasar ta Ukraine, a yayin da ake sa ran biranen Odessa da Chornomorsk da Pivdennyi za su kasance manyan cibiyoyin fitar da kayayyaki waje. Dan majalisar dokoki daga birnin Odessa, Oleksiy Goncharenko, ya shaida BBC cewa yana tsammanin za a ci gaba da jigilar jiragen ruwan daga sauran tashoshin ruwan a ranar Talata. Sai dai kuma ya yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar Rasha za ta yi yunƙurin mayar da hannun agogo baya a ayyukan
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To, da fatan kun ji Ukraine wani mutum na
Harin dai ya haddasa mutuwar mutum bakwai take yanke, a inda na takwas ya cika a asibiti. Tuni dai aka riga aka yi jana'izar wa'annan mutane da suka riga mu gidan gaskiya. Ambassador Gideon Bindandare shine shugaban karamar hukumar Jos ta Kudu, ya kuma muni ƙarin bayani tare da cewa hari ne irin na ramuwar gayya tsakanin manoma da makiyaya.